Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
In ci uban babanki ko wace ce ke dan uban uwarki. Idan kun sake zuwa ƙasan comment section ɗina kun yi magana, wallahi sai na baku ansa. Sai magana tonan asiri. Idan kika raga mana ko kuma baki tona min asiri ba, dama Allah ya gama tona ma iyayenki kamun su mutu. To Allah ya ci gaba da tona masa asiri, ke ma ya tona maki asiri, ya tona ma wa'annan ƴan iskan na gidanku asiri idan ke baki tona nawa ba. Dan ni na san Allah ya riga ya gama ruwa mana asirin kin da ya sanya na ya aure. Alhamdulillah, kuma ko yanzu kasuwa ta watse, dan koli ya ci riba dan uwar da ta haihe ki. Na hiki, na hiki, na hiki, har yanzu yawo kike yi a titi, gidan mijina nake yanzu haka, kuma wallahi na auri sarki, kuma zama gidan sarki daram. Dukkan shi kuke yin wannan abin, to na auru kuma zama gidan shi daram bi iznillahi ta'ala. Kuma kada ki manta, ita shari'a sabanin hankalin ce. Halankin manta lokacin da aka ɗaura aure da sarki kika rinka boys a cikin mota.
Rigima ta gici ta ki cinyewa tsakanin Mai Numfashi da Marwa Dallatu. Idan ba a manta ba, a cikin 'yan kwanakin nan ne aka jiyo wani sautin murya da yake yawo a shafukan sada zumunta, inda aka jiyo Mai Numfashi tana zazzaga wa Marwa Dallatu wasu bayanai kan abin da ya haddasa musu rigima. Sai dai a wannan karan ma an ji wani sabon murya yana yawo a shafukan sada zumunta na ita Marwa Dallatu, wanda ita ma take mayar da martani ga Mai Numfashi akan maganganun da ta faɗa a kanta. Idan ba a manta ba, waɗannan jarumai biyu dai suna rigima ne kan wani matashi wai mai suna Kabiru Legas. Kabiru Legas dai da farko saurayin Mai Numfashi ne wanda ake tunanin cewa zai aure ta. Daga baya aka ji cewa Marwa Dallatu tana soyayya da Kabiru Legas. Har yanzu dai ba su bayyana dalilin da yasa suke rigimar ba, sai dai ita Marwa Dallatu ta bayyana cewa ita a yanzu ta yi aure, zama gidan sarki daram.
Kina cewa za ki ga yadda za a tare, za a yi kaza, za a yi kaza, har sarkin sai da kika zaga. Halankin manta status ɗinki da kika dinga rubuce rubuce, kika zage ni tas da ni da iyayena, kika ce mana karuwa. Halankin manta lokacin da aka fara wannan case ɗin na sarki a social media, bidiyoyin da kika rinka yi da an turo mani. To na ce uwaki, uwarki ma ta ci uwarta idan kika fasa shari'a. Mu je shari'a. Kiya kina da wani gatan da zaki shari'a da ni? Matsiyaciya, kaba halinki wane ne? Gaya man ɗaya. Tsinanniya, gaya man ɗaya. Sai kin shigo Kano gurin Al'alawi kike samun wanda zaki ci abinci. A tura a ba yaro da yake gida wanda aka haifa. Ni to kan ma ni da ma kike ma sanya mijin nawa, mu zo da ni da ke mu buga dan ubanki ta ga ƙarya arziki. Matsiyaciya wadda ba ta da sana'a, ba ki da sana'a yi, ba ki da aikin yi, ko kira arziki ba ki sanyawa, tsinanniya. Kuma kar ki fasa kiran, in kika fasa kiran sarki sai na ci uwa ki wallahi. In da baki kira sarki ba sai na ci uwa ki, ki kirawo shi. Kuma bala'i mu dinga kenan to nan asiri idan kika raga mana kada Allah ya
Ubanta ya ci uwa, uban wa ka buƙatar irin auren? Wa ka buƙatar irin wannan aure? Aure gantali, auren gantali gantali titi, wadda ma sai wadda bata taɓa auren ba dan maciyin uwar yarinya ta shiga aljanna ita bata shiga ba. Me aka yi da tsinannen aure? Da irin wannan auren na rantse da girman Allah da ma dawowa ta yi gida sun ka ci gaba da jawarci da uwarta. An ka ci gaba da jawarci da uwa. Ko da ma ga kanne nan an rasa mai ɗauka, an rasa mai ɗauka saboda jahilci, gantali titi, gantali kwalta. Auren da an kai ana da na sani. Auren da an kai wanda ma yi shi yana da na sani, ya san ƴar kwalta ya ɗauko. Ƴar kwalta ya ɗauko barbaɗaɗɗa. Wadda mi babu abin da abba ta yi, babu abin da abba ta yi na rayuwa. Uban komi ga yana yawo kan social media. Duk wanda ya ganki, duk wanda ya ganki, duk wanda ya ganki, billahi lazim wa rasulu, ko bai taɓa ganin ki ba ya san sunan da ya baki. To ku je ku gaya mata, ki je kuma ki gaya mata, ka tura mata wanga voice note din. Lami lahiya mun ka kare da uwaye mu, amma ita ma fara tambayar uban mi ya kashe ubanta. Uban mi ya kashe ubanta. Kuma ubanta cikin hayyaci ne ya ka dawowa. I ubanta cikin hayyaci ne ya ka dawowa. Ki ce kuma wanda ya yi zai wanda ka zama cikin gidansu yayi wanda kun kahin ya yi aure ya ka zaman daduro. I wanda ya ka zaman daduro har wanda ta ka zama da shi ya. Ita tana da bakin aure, har magana aure aka yi, auren da aka gama tsine mawa kan titi, auren gantali. Auren da duk ko ina baki, ko ina baki. Ta ko ina an gama sa maka baki, duk wanda zai ga magana kan ka bai gayan alheri. Da wanda kake tare da shi da wanda bai tare da kai ya zauna ya tsine maka albarka, ya walakanta ka, ya mai da kai ba kowa ba. An mai da ke kamar tasi. Wanga ya ja, wanga ya ja, wanga ya shiga, wanga ya hita. Rayuwa ta lalace da ƙarya. Kai ba kowan kowa ba Galadiman Gwada, wurin ƙarya komi ya ƙare. Ka zama gantalalle. Komi gayan maka akai.
Komi gayan maka aka yi dan uban da ya ci uwarka, kuma babu yadda za ka yi. Kuma dai ni ce daram sai an gani. Ni ce daram sai an gani. Ni ce daram sai an gani, ina gaya miki. Ma babu uban da abbe san gidansu akwai ɗan shegi yadda ba a ci. Ga in akwai shi a zo a gaya ma akwai ɗan shegi yadda ba a ci ne. In yarinya ma bata ci ba sai an sa mata hannu kwakwalar ta aka idan uban da ya ci uwar yarinya. Kuma duk uban da ya shiga cikin wanga rigima koko ya ce zai raba shi, uban shi ya ci uwar shi. Marwa daga nan rigima mu ware ta har a busa ƙaho. Har a busa ƙaho, ina gaya miki ban shakkata da ke ya da ke dai irin ki walakantatta kaskantatta. Irin ki walakantatta kaskantatta wadda ko jauhara ba ki iya kawowa cikin kanki, wadda ko wankan tsarki baki iya ba. Ko tsayawa kin kai baki karatu ba, karatun ma baki tsaya kin gaishe ba, balantana hakki san ni a Allah. Komi sai an miki shi na rayuwa. Ke har kina da bakin da zaki yin hada da masu usuli. Durun uwarki, durun uwar babanki, ubanki ubanai shi ma nice. Ubanki ubanai in kin san shi. Duk da ko da kin san shi baki tsaya kin kai mai biyayya ba. Gantala hanya. Ke po'osis, tsohuwa po'osis, durun uwar ku nice. Duk familin ku, duk familin ku inda cikin Katsina yake uban shi ya ci uwa tai. Kan familin ku ce uban su ya ci uwa tai, duk uban da ya daura miki shi ma uban shi ya ci uwa tai. Duk wanda kika tunanin yana iya yin birgima da ni, in kuma ke ce in kin wasa uwar ki zina ta yi ta haye ki. Ke ba ƴan halal bace, ke ba ɗiya bace. Yan bura uba. An yi abu ana ta ɓoye ɓoye. Ne da bala'in ki da haƙuƙuwan mutane da Allah ya isar da mutane kai miki ya kwaciyar durin uwa. Allah Ubangiji ya baki cikin tashin hankali. Cin amana Allah wasa ne. Cin amana Allah wasa ne, tunda duk Allah ba ɗauke shi komi ba. Babu kalar zunubin da baki aikatawa. Ki hakki kalli wani wai ki zauna wai ki ce wai ɓaci dai zaki komi zaki. Ki hakki na da wannan darajar. Gaya ma wanda abbe san ki ba. Akan bala'i an ka koma gehen gari. Akan bala'i an ka koma gehen gari, an koma rayuwar social. To rayuwar social media da an ka ɗauka ita ta bayyana da komi an ka san kewa ce. Dan uwarki ki je ki tambaya. Ki je ki tambaya. Ko da yake yanzu mai abun haɗi shi ya karkaɗa ɗuwayu ya ce wai mutum zai gaya ma magana. To je ki tambayo asali tun daga uwa har uba har cikin garin mu ki zo in kina jin wani mugun abu. Ƙarya, ƙarya, wagga a zubo wagga ƙarya, wagga a zubo ƙarya. Wai ke sai ke wace ce? Wace ce banza a banza karan kaɗa miya? Wa kike, mi kike, wa ake cikin ɗan wake mi kike? Ke dan Allah ba ki ga siffar ki ba, ke har kina sa kanki cikin mutane ko cikin mata. Ke yan kina jin ana alfahari da aure dan ubanki, ke a wannan aure zaki zauna kina alfahari da shiya. Har kina zauna kina alfahari da shiya. Muna da aure. Muna da aure, an ci amana Allah. An ci amana Allah wai an yi aure. Ke kiyaye duniya, kiyaye duniya billahi da zan rasu. Yadda kika tunanin kin sha ruwan Katsina haka ni sha ruwan Zamfara. Durun uwa ko ba wadda abban iya ba, ina gaya miki nan. Durun uwa ba wadda ba, ina iya cin uwa kowa wallahi. Ya gutsun durun uwa wadda baki san darajar kanki ba, baki san darajar kowa ba. Kowa iya ɓaci ki kai. To ubanki ya ci uwa tai in kin raga man. Ubanki ya ci uwa tai Marwa in kin san shi. Uwarki daga taka tallar jawarci ita ma ubanta ya ci uwar shi. Ko da yake ma bari ina babbiye ki. Dan ka a ɗauke mu a matsayin duk mahaukata, ke kin tabbata a mahaukaciya saboda shi jahili mahaukaci ne. Na babbiye ki, ke kuma ki tura mata saƙo. Ƙaurin suna, baƙin suna duk an tara shi kala kala. Yarinya ƴar ƙwaya, ƴar ƙwaya, kullum mankas, kullum mankas, kullum mankas. Sowa ki ƙara jaddada mata, ki gaya mata ni wallahi uwarta Jummai daidai da niya. Shi wannan uban nasu ba da ba na albarka ba wanda sun ka da kashewa. Duk turun uwarsu gaba ɗansu. Wallahi tallahi ki gaya mata ta zo ƙarshen bala'i, ta zo ƙarshen masiha. Billahi lazin wa rasulu sai na gyara ma Marwa zama gutsun uwarta, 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 uwarta in ta san ta uwarta duk da ko da na ɓaci ta ba darajar ta sani ba. Wallahi ba ta san darajar uwarta ba.
To duk durin uwarsu, duk durin uwarsu, gutsun uwarsu, ina ga ki labari. Ki je ki gaya mata, ki tura mata. Da ni da Marwa mun ware bala'i har a busa ƙaho, har a busa ƙaho. Ƴan shegiyar shagu, maciyaciya, ƴan wahala, ƴan kwalta. Bi ta maza tasi, wanga ya shiga, wanga ya shiga, in wanga ya shiga, wanga ya hita. Kai, a ci mata, a ci maza. Duru busy, in kin ji ana duru busy, ke ce nan, ke ce nan duru busy. Ke ki san inda za ki tafiya, uban kowa ba wanda bai san asalin ki ba. Yan bura uban shagu, kun gama me aka ce mashi? Kun aikata bala'i cikin gari, kun koma ƙarshen gari can a ji daɗin iskanci, a ji daɗin ƙasƙanci. Ina heka Allah. Waya an yi aure don Allah, an yi don Allah, an dai kuɗi. An asa kuma abin za a ciyo, sai an ka je an tabbatar da komai, yanzu an ka zama abin tausayi. Wurin abu kai ma sai an je ana a araman gyala, a araman hijabi, a araman bi'insa, a zo a yi ƙarya. Rayuwar da ta cike da ƙarya, gaba ƙarya, baya ƙarya. Ke da masawan da wanda kai miki rakodin da wanda ka gaya miki abin da nace, duk ubanku ya ci uwatai. Da ke da masu abin gaɗinki, uban wa adda lokacin zuwa comment ɗin kaskantatta, walakantatta, yakwalta. A mutane na ganin ka da mutunci, ka je ka yi rubutu a aza zubin ku guda. A ake ku zubin ba guda ba, ajin mu ba guda ba wallahi. Ni na rantse da girman Allah, ajin ki na iskanci yadda kika kai digiri, ni ko nursery school ban gama ba. Nursery school ina gaya miki ko ban gama ba. Ban gama ba. To kin kuma kin ga kin digirgire gidan karuwanci, gidan bariki. Kin yi rayuwa da yan bariki mata yassara. Mu kuma ko da an ka gama, an ga almajiran Shehu. An ga almajiran Shehu Ibrahim. Yes mana, yaya ne? Wala an ga almajiran Shehu. Ya kuma da an ganki an gantali titi. Gantali titi. Ki wala yau na da keke na baki ruwa, sai da ke bani da Allah. Na da keke na baki ruwa. Masu daga miki kawa, ni ban taba daga miki ita wallahi. Ban daga miki ita. Uban ki zan ci. In gaya miki ruwan Katsina ƙarya ne. In gaya miki wata hauka ta yi hauka. In gaya miki wasa kika ki, ni tashi da gaske na kai. Kuɗi. Ke yanzu me a gare ki dan Allah? Dan Allah gaya ma. Nauyin ku da an ka ɗauka ke da ƙannanki da uwarki. Maciyata, azzalumai, yancin amana, daga kai yara foundation, daga nan niya tsohuwa ba arziki ta ce a ɗaura aure. Eh, dan Allah a taimaka a yi musu aure ko da ba su shiga ba, keken ka je kin kai auren mina hicci ya shegiya gantalalla azzaluma kawai, yancin amana. Allah ya baki Marwa, Allah ya baki. Ai Allah billahi lazim wa rasulu bai barinki, wallahi Allah bai barinki, Allah bai barinki. Daga zuwa bi taimako an ka kama miji an kai aure. Hakki ga daidai durun uwarki da ɗaga miki kawa. Duk ma wanda ya ce in ɗaga miki kawa, durun uwa ta yi. Duk wanda ya ce in ɗaga miki kawa, durun uwa ta yi. Marwa ya bura uba, wai an yi aure. Misa ma da za a auren ba a tara ko abinci mutane da kansu sun ka saye shi. Shegiya Marwa, akwai fake life. Akwai nuna isa kuma ke ba kowa ba. Wallahi ke ba kowa ba, ke banza a banza da ke ya karan kaɗa miya. Sai su a ɗauke ki wata shegiya kuma wallahi tallahi ba kowa kike ba.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.